Kar ka yadda ka dawo mana sai dai kana ɗauke da ganima ko an ɗauko gawanka. Wurin da wai suke ɗan daraja matan kenan ƙasar Larabawa. Amma su ma sun kasu kashi uku. Akwai wanda tun ana haihuwanta kawai za a bizne ta. Akwai waɗanda za su bari sai ta girmama ta isa budurwa kamar za a aurar da ita aje a bizne ta. To kashi na uku masu ɗan dama-daman su ne wanda yumsikuha ala hunin, za su riƙe ta ci a wulaƙance, ta girma su aurar da ita mai kama da sayarwa. Amma ƙasar Hindiya har gobe, su Hindu yau in mijinki ya mutu, na farko dai ke za ki biya sadaki ki auri mijin. Bayan kin biya sadakin kin aure shi, in kika ba da sadakin ɗan kaɗan ma kin shiga uku a wurin dangin shi. Wulaƙanci da cin mutunci, kin samu ɗan uwanmu a banza ce ma zaune, wallahi ba za mu yadda ba, sadakin kin nawa kika biya? Sannan kuma babban abin mamakin, in Allah ya sa ke ce mai dogon kwana shi mai gajeren kwana, ran da ya mutu ke ma kin mutu, tare za a muku jana'iza. Kun san jana'izansu kuma ba tona rami ake a bizne ba, gumaguman itace ake tarawa a ƙona, a ebi tokan a sa a kwalba, shine jana'izar. Ran da ya mutu tare za a muku jana'iza. To saboda haka mace ta gode wa Allah idan ta samu kanta cikin musulunci, a musulunci ta samu kanta cikin sunna, a sunna ta samu kanta cikin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta samu kanta Jibwis Nigeria, kuma balle wacce Allah ya sa ta a yankin ba na Rabi zuwa Babale ga Malam Abubakar Balagana. Allahu Akbar. To a taƙaice bari mu yi mu ɗau mace guda ɗaya mu ji gudunmawar da za ta ba wa musulunci, ita ce bazawara. To an ce minti 3. Za mu ɗan yi kisan wata bazawara ce mai albarka, ita ce Ummu Sulaim, matar Abu Ɗalha. Ku ji gudunmawar bazawara a musulunci. Ummu Sulaim mata ce kyakkyawa da ake lissafa mata kyawawa na Larabawa a Madina. Sai mijinta ya rasu. Kar mu manta ita ce uwar Anas bin Malik. To lokacin da Anas ya rasu, Malik ya rasu, tana zaune zaman zawarci. Sai wani mai kuɗi a Madina wanda ya fi kowane mutumin Madina kuɗi na landed asset, kaddarori, inda gonaki ne da gidaje da dawakai da bayi, landed asset, ba mai arzikin shi a Madina. Sai ya ga cewa fa ya kamata ya auri wannan baiwar Allah, ga ta kyakkyawa, ga ta 'yar babban gida, ga ta wacce ake lissafawa cikin mata masu tarbiyya. Saboda tarbiyyar ta nema, ta ɗau ɗanta guda ɗaya ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe shi ya dinga mishi hidima domin ya karanci addini, ya fahimci addini. Saboda haka Abu Ɗalha sai ya ce yana son ta da aure. In yi a gurguje. Da Abu Ɗalha ya zo neman ta da aure, ta ce a'a, Abu Ɗalha, ba matar da za ta ce ba ta ƙaunar namiji irinka. Kuɗi Allah ya baka, kai mutum ne mai mutunci, ba a zargin ka da wani abu, sai dai kash abin baƙin ciki shine ku mahaukata ne. Sai haka, in ba mahaukaci ba wa zai sassaƙa gunki da hannun shi ya yi sujada a gaban gunki yana hamhama yana kankama yana neman wai gunkin da ya sassaƙa ya biya mishi buƙata. Ya ce ya Ummu Sulaim, ki faɗi abin da kike so na dukiya in baki. Ta ce kai bari in faɗa maka, in dukiya kake gadara da shi, to ni abin da nake nema a wurinka ka musulunta. In ka musulunta, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah da za ka faɗa na shiga musulunci shine sadaki na. Ya ce Allah da gaske? Ta ce da gaske. Sai ya ce to wa zai kai ni wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Nan take ta kira ɗanta Anas ɗan Malik, ta ce kai bazawari na wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ikon Allah, wurin zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masallacin shi kamar nan.